To annan ne na shigo da wasu nasihohi ran nan ɗin muna karatu. Akwai lafuzan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbai sukan ƙoƙarin sauya, Annabi sai daƙile su. Bara'u dan Azib, Annabi ya koya mishi addu'a, wa nabiyyika allazi arsalta. Annabi ya ce karanta, da ya zo karanta addu'a sai ya ce wa rasulika allazi arsalta. Sai Annabi ya ce a wa nabiyyika na koyar da kai, saboda haka ka tsaya nan. So ba a wa Annabi gyara ko istidraki ko sauyi. Saboda haka waɗanda na ji suna cewa jazakar Rahman, wallahi su daina faɗi, bid'a ce. Jazakallahu, saboda lafazi ne tauƙifi, ya zo daga Annabi, ba larabci ne murakkabi ba. Annabi cikin hadisin Tirmidhi ya ce man qala jazakallahu khairan faqad balagha fi thana. Wanda ya ce jazakallahu khaira, don haka Annabi ya faɗi yadda ake faɗi ko? To kar ka sake ka ce wa wani jazakar Rahman. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada illa an yasha Allah wadhkur rabbaka idha nasit. Hadisi ya zo sahihi, Annabi ya fassara insha Allah. Saboda haka ku daina cewa insha Ar-Rahman. Duk wannan zangayin galibi ustazan Kaduna ne na fara ji a wurinsu. Wallahi tallahi duk galibi wannan ustazan Kaduna su na fara jin wannan. Ha, jazakar Rahman, jazakar Rahman, kaif jazakar Rahman? La, ban karɓa ba, na so. Ka yi mini irin ta Annabi. Ka je can ka haɗu da 'yan larabci, ku je ku yi ta kwalan kwasu. Ba na son wannan, ni baka gode mini ba. Annabi ya ce man qala jazakallahu khairan faqad balagha fi sana. Wa ma yudrika anna jazaka ar-rahmanu khairan taqumu maqama jazakallahu khairan. So da haka ku lura jama'a, Annabi ya fi kowa iya larabci. Wannan yana daga abin da ya rikita mutane jama'a. Duk abin da za su yi sai su manta, wai shi wannan abin da nake yi Annabi ya zo da shi? A'a, to bid'a nake yi. Annabi ya zo da shi? Eh, sunna nake. To yaya ya zo da shi? Saboda haka kullum na gaya muku, mu hatta ilimi, mu ba ilimi ne da mu ba, a'a, ilimin Annabi, karatun Annabi shine dame mu. Don haka wallahi jama'a, ina da digirori, amma wallahi ba na sha'awar in ce ina da digiri, ina ganin kaskanci ne. Amma abin da nake so a wazzana ilimi na, ko ina da irin ilimin da Annabi ya zo da shi, to ni a nan ne nake ganin quality a ilimi. Amma ina da masters, ina da degree, ina da PhD, ni professor ne a Islamic studies, ni professor ne a Arabiya. Ina kusancin Arabiya ta da ta Annabi? Ina kusancin dirasa islamiyya ta da ta Annabi? Ina kusancin dirasa ta shar'iyya da ta Annabi? Eh, ni ahli sunna ne, ina sallah. Eh, to ina son ne a dubi sallata a wazzana ta da ta Annabi, yaya take da ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka galibi mutane sai suka gafala ko kuma suka gafalance. Na'am, ko suka gafala suka rafkana, ko kuma suka sa shegantaka suka aje Annabi gefe guda. Sai mutum ya zo yana ta bayanin tauhidi, sai ya zo yana ta bayanin aƙida. Me ma'aunin gane daidai da abin da ba daidai ba? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya zo da tauhidi, Annabi ya zo da aƙida. Me ma'aunin gane kaza shine daidai, kaza ba daidai ba? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam.